BBC ke magana akan mita 13 da kuma mita 16 ko kuma a wasu tashoshin FM a wasu ƙasashen Afirka, har ma a shafinmu na intanet bbchausa.com da manhajar TuneIn a BBC Hausa. Masu sauraro, Assalamu alaikum, Badriya Tijjani Kalarawi ke muku sallama a cikin shirinmu na ƙarfe 3 daidai agogon Najeriya da Nijar, wato 2 daidai kenan agogon GMT da Ghana. To, a cikin shirin za ku je a Najeriya a yanzu haka majalisar zartarwar ƙasar na can na taronta na ƙarshe ƙarƙashin jagorancin shugaban ƙasar mai barin gado Muhammadu Buhari. Za mu je can majalisar kai tsaye domin jin halin da ake ciki. Babban bankin Najeriya CBN ya ƙwace lasisin wasu bankuna da cibiyoyin hada-hadar kuɗaɗe sama da 100 a ƙasar. Mazauna birnin Kano kuma a Najeriya na tsokaci kan matakin da wasu suka ɗauka kan masu ƙwacen waya da suka addabi jama'a.
A iya cewa gaskiya abu ne da ka iya zama barazana a nan gaba, saboda wani ka iya yi wa wani sharri.
Al'umma sun fusata har sun fara ɗaukan mataki da kansu. Haƙƙin gwamnati ne ta kare rayuka da dukiyar al'umma gaba ɗaya.
Shugaba Xi Jinping na China ya ce akwai buƙatar ƙasar da Rasha su ci ribar haɗin kan da yake tsakaninsu. Shugaban hukumar kare haƙƙin bil'adama a Majalisar Ɗinkin Duniya kuwa ya kira ga masu faɗa da juna a Sudan su daina cin zarafin farar hula ta hanyar lalata. To, sai ku mana gafara saboda kutsen da wannan sauti, amma kafin mu je ga rahotanni za mu fara da labaran duniya tare da Zulaiha Abubakar Kibiya.
Shugaba Xi Jinping ya ce akwai buƙatar ƙasashen China da Rasha su ci ribar haɗin kan da ke tsakaninsu. Mikhail Mishustin shine babban jami'in gwamnatin Rasha da ya ziyarci China tun bayan farmakin da ƙasar ta kai wa Ukraine a bara. Ya buƙaci Beijing ta ƙara goyon bayan da take ba Moscow. China dai ta yi watsi da sukar da ƙasashe suke mata game da matsayar 'yar ba ruwanmu da ta ɗauka a yaƙin Rasha da Ukraine.
Today, relations between Russia and China are at an unprecedented.
Wakilin BBC ya ce a yau dangantaka tsakanin Rasha da China ta kai matsayin da ba a taɓa ganin irinsa ba. Duk da takunkuman da ƙasashen yamma suka ƙaƙaba ba bisa ƙa'ida ba, abokanmu na China na cewa haɗin kai yana kaiwa ga nasara. A shekarar da ta gabata, China da Rasha sun yi cinikin makamashi na kusan dala biliyan 200. Jami'an Rasha sun ce an sake kai hari yankin Belgorod ta hanyar amfani da jirage marasa matuƙa a garuruwa cikin dare. A ranar Talata, Rasha ta sanar da yin nasara akan masu tada ƙayar baya waɗanda suka kutso ƙasar ta iyakar Ukraine. Gwamnan yankin Vyacheslav Gladkov ya ƙara da cewar jirage marasa matuƙa na ci gaba da kai hare-hare akan gidaje da ofisoshi har ma da bututun iskar gas. Gwamnatin Ukraine ta kuma karyata cewar tana da hannu a harin. Bayan ministan tsaron Rasha Sergei Shoigu ya ce Moscow za ta ɗauki mataki mai tsauri. Wata mace 'yar Australia mai shekaru 95 ta mutu a gidan kula da tsoffi. Matar mai suna Claire Noland ta samu muggan raunuka bayan faɗuwa sakamakon zungurarta da kulkin 'yan sanda. Miss Noland ta tunkari wani ɗan sanda da ya yi yunkurin dakatar da ita a lokacin da ta nufo shi riƙe da wukar cin abinci. Tuni aka dakatar da jami'in tsaron daga aiki bayan zarginsa da cin zarafi.
The great grandmother who had dementia fell and fractured her skull.
Wakilin BBC ya ce matar wacce kaka ce tana fama da cutar damuwa. Ta samu rauni a ƙoƙon kanta lokacin da ta faɗi. 'Yan sandan Australia sun ce ta mutu a lokacin da take bacci. 'Yan sanda sun ƙi bayar da bidiyon da ya ɗauki yadda abin ya faru. Yanzu haka dai wannan al'amari na ci gaba da haifar da kace nace a ƙasar. Kotu a Geneva ta wanke fitaccen malamin addinin Islama Tariq Ramadan na ƙasar Switzerland daga laifin fyaɗe da kuma tursasawa da ake tuhumarsa da su, bayan ya karyata zargin afkawa wata mace a ɗakin otal tun a shekara ta 2008. A baya, Mr. Ramadan ya kasance malami a sashen koyar da ilimin addinin Islama a Jami'ar Oxford kafin ya fara fuskantar zarge-zargen fyaɗe a Faransa, lamarin da ya tilasta masa dakatar da zuwa koyarwa shekaru 6 da suka gabata.
Matar da ake shari'ar a kanta ta ce za ta ɗaukaka ƙara, yayin da masu binciken laifuka a Faransa suke ci gaba da bincike, duk da cewar malamin addinin ya bayyana zargin a matsayin ɓata suna irin na siyasa. 'Yan aware a Kamaru sun yi garkuwa da mata sama da 30 a arewa maso yammacin ƙasar. An kame matan ne a wani gari da ke iyakar ƙasar da Najeriya, bayan samun rahoton zanga-zangar rashin amincewa da harajin da 'yan aware suka ƙaƙaba wa mazauna yankin. Sojoji sun ce an yi awon gaba da matan ne a ƙarshen mako, kuma a halin yanzu jami'an tsaro sun dukufa aikin nemo su, bayan sun nasarar yi wa wasu daga cikin masu garkuwa da mutanen duka. 'Yan aware sun tilastawa sama da mutane miliyan 1 tserewa daga gidajensu a yankunan da ake magana da Turancin Ingilishi a Kamaru don a shekara ta 2017. To, ƙarshen labarin kenan.
To, a gaida Zulaiha Abubakar Kibiya da labaran duniyar. To madalla, yanzu kuma sai rahotanni, inda za mu faro daga ƙasar Rasha. Jami'an Rasha sun ce an sake kai munanan hare-hare yankin Belgorod da tsakar daren jiya kenan, inda aka kai hare-haren da jirage marasa matuƙa a ƙauyukan yankin. A jiya Talata dai Rashar ta yi ikirarin yin galaba kan ƙungiyar 'yan ta'adda wadda ta ce ta kutsa yankin daga iyakar Ukraine. Ga rahoton Rabi'atu Kabir Runka.
Gwamnan yankin Vyacheslav Gladkov ya ce jirage marasa matuƙa na ci gaba da yin ɓarna tare da lalata gidaje da ofisoshi da bututun iskar gas. Da yake jawabi a wani taron ma'aikatar tsaron ƙasar Rasha, ministan tsaron ƙasar Sergei Shoigu ya ce an murƙushe barazanar cikin hanzari, kuma ya yi gargaɗin cewa za su magance duk wani hari da za a yi ƙoƙarin ƙara kai masu nan gaba.
22 мая текущего года подразделения украинского националистического
Ya ce a ranar 22 ga watan Mayu ne wani ayarin soji masu tsantsar kishin ƙasar na Ukraine suka kutsa wani yanki na Rasha kusa da shingen binciken ƙasa da ƙasa na Kozinka a yankin Belgorod. A yayin wannan yaƙi da mayaƙan na Ukraine, an daƙile su tare da fatattakar su ta hanyar kai masa hare-hare ta sama da amfani da makaman artillery da taimakon gaggawa daga ɓangaren sojojin da ke kare iyaka. An samu nasarar fatattakar 'yan kishin ƙasar yankin su na Ukraine, inda aka ci gaba da buɗe musu wuta har sai da aka halaka su baki ɗaya. An kashe fiye da mutane 70 da lalata motoci da tankunan yaƙin su. Za mu ci gaba da ramuwar gayya ga dukkan hare-hare da za su sake kawo mana.
Националистические формирования были заблокированы и разгромлены.
Ukraine dai ta ce 'yan ƙasar Rasha ne suka kai harin, wanda suka bayyana su da haifaffun 'yan ƙasa da ke adawa da tsare-tsaren ƙasarsu. Ƙungiyoyi biyu da ke ayyukansu daga Ukraine, wato ƙungiyar mayaƙan sa-kai ta Rasha RVC da ƙungiyar tabbatar da 'yanci ta Freedom of Russia Legion, sun ɗauki alhakin kai hare-haren. An kafa ƙungiyoyin tun farkon mamayar Rasha a Ukraine, kuma sun ja hankalin mayaƙan sa-kai na Rasha da ke son yaƙar ƙasarsu tare da marawa Ukraine baya domin hamɓarar da shugaba Vladimir Putin.
Rahoton da Rabi'atu Kabir Runka ta haɗa mana kenan. To, idan muka zo Najeriya, a yanzu haka majalisar zartarwar ƙasar na can tana taronta na ƙarshe ƙarƙashin jagorancin shugaban ƙasar mai barin gado Muhammadu Buhari. Taron majalisar ministocin dai na bankwana ne, wato na bankwana na zuwa ne ana saura kwanaki 5 shugaban ya miƙa mulkin ƙasar ga sabon shugaban da aka zaɓa, Bola Ahmed Tinubu. To, kai tsaye kuma daga fadar shugaban Najeriya muna tare da abokin aikinmu Haruna Shehu Tangaza. Haruna, ya ake ciki ne game da wannan taro?
To Badariya, a halin yanzu dai ina tsaye a gaban zauren da ake wannan taro, wato zauren taron Majalisar Zartarwa ta ƙasa. Kuma tun da misalin ƙarfe 12 agogon Abuja ne aka shiga wannan taron, kuma har yanzu wato ƙarfe 3 ana ciki ana yi. An fara ne da ainihin daddale magana ko kuma amincewa da wasu kudurori da aka cimma yayin taron majalisar ko kuma tarukan majalisar guda uku da aka yi a baya, da kuma rantsar da wasu kwamishinoni guda bakwai Na hukumar tattara wato arzikin ƙasa da kuma raba shi, wato Revenue Mobilization and Fiscal Commission da Badariya. Yanzu haka dai da yake ana cikin taron, ba za mu iya cewa ga gabar da ake ba kawo yanzu.
A irin wannan taro, musamman ganin cewa shine na ƙarshe ga wannan gwamnati da za ta miƙa mulki ga wata, shin akwai waɗansu tanade-tanade ko kuma waɗansu al'adu da ake gudanarwa a irin wannan lokacin?
Eh, dama dai bayan an gama wannan taron, bayan wato in an zo wajen wannan taron, bayan an gama abubuwan da ake yi waɗanda suka rage wa ita gwamnatin bata yi ba, kamar abin da na ambata a farko, to daga nan shugaban ƙasa zai rusa majalisar ministocinsa a hukumance, wato gwamnatin a hukumance, sannan kuma ya ba ainihin su ministocin dama kowanne ya yi waiwaye kan yadda ya gudanar da aikinsa a tsawon shekarun da ya yana aiki a zaman minista. Daga nan kuma sai su yi wa juna godiya, su yi ma juna bankwana, sannan kuma sai kowa ya kama gabansa, Badariya. Amma yanzu ba mu san ko a wace gaba ce ake ba.
A cikin hotunan da ka turo mun ga majalisar ta cika makil, kusan kowa yana nan. Shin ya yanayinsu yake ciki? Kamar za a iya cewa lokacin bankwana yakan ɗan sosa rai ko?
Eh, gaskiya suna cikin yanayi mai sosa rai ta kashi biyu. Na farko, za an daɗe ana tare, musamman gwamnatin shugaban Muhammadu Buhari, yawancin wasu ministoci da dama zaka ga shekaru 8 suka yi suna aiki, duka wa'adinsa na farko da wa'adinsa na biyu su ne minista. To ke ga cewa kuma za ku sake haɗuwa a irin wannan yanayi ba, wataƙila za a ce har abada, ke ga wani abu ne mai sosa rai. Da kuma ɓangaren cewa a'a, an ɗora min wani nauyi na ƙasa baki ɗaya tsawon shekara 8 ko shekara 4 ko shekara 5 ko shekara 6, a yau Allah ya nuna min na sauke shi ma, kuma ke ga wani abu ne da ke so rai ta ɓangaren farin ciki. To duka garwayan farin ciki ne da kuma
alhinin rabuwa. To shikenan, Haruna Tangaza, mun gode sosai. Masauraro, idan za ku je shafinmu na intanet bbchausa.com, mun wallafa hotuna da kuma ƙarin bayani kan wannan zaman da ake yi na majalisar zartarwa ta ƙarshe a gwamnatin shugaba Muhammadu Buhari. To har yanzu muna Najeriya, inda ƙungiyar gwamnonin Najeriya ta ce gwamnatin tarayya ta amince ta dakatar da rage kuɗaɗe daga asusun jihohi akan bashin nan na London da kuma Paris Club. Kungiyar dai ta sanar da hakan ne a sanarwar ƙarshen taron da ta yi a birnin Abuja. Shugaban ƙungiyar mai barin gado kuma gwamnan jihar Sokoto, Aminu Tambuwal, shine ya bayyana haka a lokacin da yake yi wa takwarorinsa bayani a ganawar da suka yi a ranar Talata a Abuja, Najeriya. Badamasi Abdulkadir Muktar ya haɗa mana wannan rahoto.
Shugaban ƙungiyar gwamnonin kuma gwamnan jihar Sokoto, Aminu Waziri Tambuwal, ya ce gwamnatin tarayya ta amince da dakatar da yankar kuɗaɗen daga asusun jihohi domin biyan basussuka. Ya ce ministar kuɗin ƙasar ta yi alƙawarin tabbatar da ganin an mayarwa jihohin kuɗaɗen da aka yankar masa a baya a matsayin biyan bashin. Batun yankar kuɗin na Paris Club ya kasance babban abin takaddama tsakanin gwamnatin tarayyar da gwamnatin jihohi a baya-bayan nan, wanda har ya kai ga gurfana a gaban kuliya. A ƙarshen taron gwamnonin, Gwamna Tambuwal ya ƙara da cewa an samu sabon shugabanci a ƙungiyar, inda mambobi suka amince da gwamnan jihar Kwara, Abdulrahman Abdulrazak, ya zama sabon shugaba, yayin da gwamna Seyi Makinde na jihar Oyo ya zama mataimakinsa, duk ta hanyar sasanci. Yanzu dai ya rage a gani ko wannan sanarwa za ta kawo ƙarshen dambarwar da aka daɗe ana yi kan cire kuɗin na Paris Club tsakanin gwamnatin tarayyar Najeriya a gefe guda da kuma gwamnatin jihohin ƙasar.
Badamasi Abdulkadir Muktar kenan da rahoton da ya haɗa mana. To har yanzu dai muna Najeriya akan batun masu gidan rana. Babban bankin Najeriya CBN ya ƙwace lasisin wasu bankuna da cibiyoyin hada-hadar kuɗaɗe sama da 100 a ƙasar. Bankin ya sanar da hakan ne a shafinsa na intanet a jiya Talata. Sanarwar dai na ɗauke da sa hannun shugaban babban bankin Najeriya, Godwin Emefiele. To kowane dalili ne sa aka ƙwace musu lasisin? Ga rahoton Habiba Adamu.
Ƙwace lasisin da ya shafi ƙananan bankunan kasuwanci da cibiyoyin hada-hadar kuɗaɗe 132 da ke ƙasar. Haka kuma babban bankin na Najeriya CBN ya sanar da ƙwace ƙarin lasisin wasu bankuna huɗu masu bayar da lamunin sayan gidaje da kuma wasu kamfanonin kasuwanci uku.
Bankin ya ce an ƙwace lasisin wuraren hada-hadar kuɗaɗen ne saboda sun shafe watanni 6 ba sa aikin da ya sa aka ba su lasisin tun da fari, kuma sun kasa yin aiki bisa sharuɗan da aka ba su lasisin domin su. Sannan sun gaza aiki akan dokokin da babban bankin na Najeriya ya ɗora musu ƙarƙashin dokar da ta shafi bankuna da cibiyoyin hada-hadar kuɗaɗe. Waɗannan dalilai ne suka sa shugaban babban bankin Godwin Ifeanyi Emefiele ya yi amfani da ƙarfin ofishinsa ya ƙwace lasisin waɗannan wurare, kamar yadda ya bayyana a takardar bayanan ayyukan gwamnatin ƙasar da ke ɗauke da sa hannunsa, wanda kuma aka wallafa a shafin intanet na CBN. Takardar na kuma ɗauke da sunayen baki ɗaya bankunan da kamfanonin da kuma cibiyoyin hada-hadar kuɗaɗen da lamarin ya shafa. Waɗannan wurare dai na daga cikin rukuni 11 na ire-iren wuraren hada-hadar kuɗaɗe da bankin na CBN ke sanyawa ido a ƙasar. Kuma hakan na zuwa ne yayin da farashin musayar kuɗaɗen waje ke ci gaba da hawa da sauka, musamman ma a kasuwannin bayan fage, lamarin da kan shafi hada-hadar kasuwanci a ƙasar. Habiba Adamu, BBC Hausa a Abuja, Najeriya.
To da haka agogo ya kawo mu ƙarfe 3 ne da minti 16 a Kanon Najeriya. Haka lokacin yake a Arlit a Jamhuriyar Nijar da kuma Ngaoundéré a Jamhuriyar Kamaru. Badriya Tijjani Kalarawi ke gabatar da wannan shiri daga nan sashen Hausa na BBC. Za ku iya sauraron mu ta intanet a bbchausa.com. To bari shirin namu ya nufi ƙasar Sudan, sai kuma mu sake koma Najeriya. Shugaban hukumar kare haƙƙin ɗan adam a Majalisar Ɗinkin Duniya ya yi kira ga janar-janar ɗin sojin Sudan da ke yaƙi da juna su gargaɗi mabiyansu su daina cin zarafin farar hula ta hanyar lalata. Volker Turk dai ya bayyana faɗan da ake yi a ƙasar mai sosa zuciya da kuma tada hankali. Ya yi kuma ƙara da kira ga Abdul Fattah al-Burhan da kuma Muhammad Hamdan Dagalo Hemeti da su gaggauta daina abin da ya kira faɗan da ba shi da wata ma'ana. Rabi'atu wato Kabir Runka ta haɗa mana wannan rahoto.
An samu raguwar faɗan tun bayan da yarjejeniyar tsagaita buɗe wuta ta fara aiki ranar Litinin. Sai dai mutane a birnin Khartoum sun ce ana ci gaba da gwabza faɗa a wasu sassan birnin. Da yake zantawa da BBC, mai magana da yawun hukumar kula da 'yan gudun hijira ta Norway, Carl, ya ce yana da matuƙar mahimmanci a ɗauki matakin ba da damar shigar da agaji cikin aminci cikin Sudan.
We've seen hospitals taken over. We've seen
Carl ya ce mun ga an ƙwace asibitoci, mun ga ana kwasar ganima. Don haka babu shakka da ana nan ana yaƙi, barazana ce ta nan take. Sannan idan ya kasance dukkan ɓangarorin na ƙoƙarin hana kai agaji, wannan zai ƙara tsawwala lamarin, domin ko a wuraren da ba a yaƙin ma, ba ma iya sakewa mu yi aikinmu yadda ya kamata. Ba za mu iya yin babban rabon kayan abinci da ruwa da kuma taimakawa jama'a da matsugunai ba. Mutane suna kwana a kan titi kuma ba za mu iya taimaka musu yadda muke so ba. Rikicin dai ya janyo mutuwar akalla fararen hula 863, ciki har da ƙananan yara 190, da kuma raunata mutane 3,530 a cewar ƙungiyar likitoci ta Sudan. Haka kuma rikicin ya tilastawa fiye da mutane miliyan 1 tserewa daga gidajensu. Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce adadin mutanen da ke buƙatar agaji ya ƙaru zuwa miliyan 25, fiye da rabin 'yan ƙasar.
A gaida Rabi'atu Kabir Runka. To idan muka koma Najeriya, a jihar Kano da ke arewacin ƙasar, al'umma suna ci gaba da tofa albarkacin bakin su game da duk wato duka tare kuma da ƙone babur ɗin a daidaita sahu na masu kwacen waya. Matsalar kwacen wayar dai ta ƙici ta cinyewa ga alama, kuma ta kai mazauna birnin iya wuya. Kasancewar an fara auka barayin wayar, inda ko a jiya ma aka yi wa wasu da ake zargi da kwacen wayar dukan tsiya, kana kuma ka ƙone babur ɗinsu. Wannan na zuwa ne dai duk da ƙoƙarin da jami'an tsaro suka ce suna yi wajen shawo kan wannan matsala. Daga Kano ga Zahraddeen Lawal da ƙarin bayani.
Masu kwacen wayar akasari sun fursa mutum ne a cikin babur ɗin a daidaita sahu, inda suke nuna wa mutum wuƙa ya ba su wayarsa ko kuma su daɓa masa. Irin wannan ce ta faru jiya a daidai shataletalen asibitin Nasarawa cikin birnin Kano, inda masu kwacen wayar suka yi yunkurin aukawa wata yarinya dubinsu ta cika. Wani wanda lamarin ya auku a kan idonsa ya ce jama'ar gari sun yi musu jina-jina kafin 'yan sanda su ƙaraso wurin.
Abin da ya faru, barayin waya aka biyo, sun zo sun taho sun yi ƙwace, sun kwaci guda bakwai, kuma sannan sun taho sun faka a nan gurin za su karɓa da yarinya. Yarinyar sai ta yi ihu, sai jama'a suka zo aka zagaye su da adaidaita sahu, masu adaidaita sahu Suka kama aka yanka fatar a sahun na sama, aka sa a sahun wuta, aka ce za a ƙona su a ciki. Mutane wasu suka hana, aka kama aka bi su nan, ɗayan ya yi nan, ɗayan ya tsallaka wannan gidan, aka kama su. Da aka kakkamo su, mutum biyu a cikin su gaskiya dai ina tunanin gaskiya dai sun mutu saboda ba sa iya motsi.
Kanawa dai suna ci gaba da bayyana mabambantan ra'ayoyi game da wannan al'amari na kwacen waya da kuma matakin ɗaukar doka a hannu kan waɗanda ake zargi.
A iya cewa gaskiya abu ne da ka iya zama barazana a nan gaba, saboda wani ka iya yi wa wani sharri ya ce ko ya ɓace masa waya ko wani abu, kuma alhalin ba haka ba ne ba. Mutane kuma su zo su far masa ko kuma su ƙona masa babur ɗin adaidaita sahu, kaga hakan zai janyo asara.
Al'umma sun fusata har sun fara ɗaukan mataki da kansu, wanda hakan ba shine mafita ba, domin a wayannan mutane haƙƙin gwamnati ne ta kare rayuka da dukiyar al'umma gaba ɗaya. So idan har mutane sun fara ɗaukan mataki, to yana nuna cewa gwamnati ta gaza wajen sauke wannan babban nauyi da yake a kanta.
Masana halayyar ɗan adam dai na cewa sake saita alƙibla da tunani da kuma halayyar al'umma, musamman game da tarbiyya, na daga cikin abubuwan da za a runguma don kakkaɓe matsalar kwacen wayar. Farfesa Bello Ibrahim malami ne a sashen nazarin halayyar ɗan adam na Jami'ar Bayero Kano.
In dai muna so wannan abin ya canza, to dole mu ma mu canza. Sai an wayewa da mutane kai. A ina za a yi? A masallatai, a makarantu, a duk inda ya dace, duk inda ake taro, dole a fitar da wannan. Sannan dole a samu abin da ake kira vigilante, mutane su tashi su lura me yake faruwa a abin a unguwannin su. Su taimaka a samu haɗin kai tsakanin jami'an tsaro da mutanen unguwa.
Jami'an 'yan sandan jihar Kano sun ce suna iyaka ƙoƙarinsu wajen daƙile wannan matsala ta kwacen waya. Kwamishinan rundunar CP Muhammad Usainu Gumel ya ce ko a baya-bayan nan sun kama fiye da mutum 50.
Kamata ya jama'ar gari su ba wa sanda goyon bayan yadda masu laifi za su zo hannunsu su yi musu tambayoyi. Amma idan aka ɗauki doka a hannu aka kashe su ko aka ƙona su ko aka ƙona dukiyoyinsu, kaga masu sun yi asara, kuma masu su suna buƙatar kayansu. Binciken 'yan sanda zai iya ma samun damar wurare wasu ba a ma san inda aka ɗauko su ba, amma bisa tambayoyi su waɗanda suke hannun masu laifi za su iya gaya mana wannan wayar mun ɗauko ta ne a wuri kaza, a wuri kaza. A hankali bincike zai sa mu gano masu mu ba su kayan su. Saboda haka muna kira ga jama'a da idan an yarda da mu cewa aikin da muke yi akwai gaskiya zalla a cikinta, a ba mu haɗin kai a ga abin da za mu jungle justice.
Masu lura da al'amura na ganin samar da ayyukan yi da kuma tabbatar da ana ɗaukar hukuncin shari'a akan waɗanda ake zargi yadda ya kamata ba tare da katsalandan ba zai iya magance matsalar kwacen wayar. Zaharaddin Lawan, BBC Hausa, daga Kano a Najeriya.
To har yanzu dai muna Najeriya, inda ƙungiyar gwamnoni ta arewacin ƙasar ta zaɓi gwamnan jihar Gombe Muhammad Inuwa Yahaya a matsayin sabon shugabanta. A jiya ne dai aka yi zaɓen, inda gwamnan ya samu nasara ba tare da wata hamayya ba. Yankin arewacin Najeriya dai yana fama da ƙalubale, musamman ma dai taɓarɓarewar matsalar tsaro. Salihu Adamu Usman ya tuntuɓi gwamnan game da yadda ya ji da zaɓen da aka yi masa na shugaban ƙungiyar gwamnonin arewacin Najeriya.
Abu ne da zan ce ya zo mini bakatatan, amma kuma muna godiya matuƙa da amincewa ne da kuma yarda da kuma ganin insha Allah za a iya riƙe abu bisa amana ya sa sauran yan uwana suka aminta suka zaɓe ni. Don haka ina godiya, ina farin ciki, kuma ina alƙawarin insha Allah zan iya ƙoƙari na domin wannan ƙungiya da kuma arewacin Najeriya ta ci gaba gaba ke da ma tarayyar Najeriya gaba ɗaya insha Allah.
Me za ka mayar da hankali a kai ganin cewa arewacin Najeriya na fuskantar matsaloli da dama?
Ai dama abu ne da yake ba sabo ba. Kuma dama kullum ana ƙoƙari ne bisa duk wata matsala da ta taso. Amma da ai kowa ya sani abin da ya fi addabar a yanzu shine rashin tsaro da kuma tabarbarewar tattalin arziki, wanda ya sa duka arewacin Najeriya ya tagayyara fiye ma da ko'ina a Najeriya. Saboda haka za mu sa ido akan wannan, don saboda Allah taimake mu muka yi maganin waɗannan, to za a samu maslaha bisa sauran bukatu da kuma ɗorewar rayuwa kyakkyawa da sauƙi a cikin ƙasa gabaki ɗaya.
Wane sabon abu haka kake ga za ka bullo da shi da yake daban da abubuwa da aka yi a baya da zai kawo arewacin Najeriya sauƙi na matsalar tsaro?
To tsaro ka san ba hakki ne na ma'ana na gwamnoni ko kuma ƙungiyar gwamnoni ba. Gwamnatin tarayya ita ce take da nauyin ɗaukan hidima da kuma kawo tsare-tsare na kyautata tsaro a ƙasa. Amma ganin cewa abun nan ya ta'azzara kuma ya faskara, Za mu yi dalilin da za mu faɗakar da mutane ko mu kanmu mu shiga ciki, mu yi ruwa mu yi tsaki saboda mu haɗa sama da ƙasa. In gwamnatin tarayya ta yi abin da ya dace, gwamnatocin jihohi suka yi abin da ya kamata, sannan da ƙananan hukumomi, in Allah da za a samu sauƙi in mun saka al'umma a cikin tsarin zai sa su ma su samu tsaro kuma su samu sauƙi a rayuwa.
Wata matsala da al'ummar arewacin Najeriya ke fuskanta ita ce rikici tsakanin manoma da makiyaya, kuma hakan na haddasa asarar rayuka. Ko da 'yan kwanakin nan ma an yi ta samun irin waɗannan matsaloli a jihohin Plateau da kuma Taraba. Ta yaya za ku haɗa kai da sauran gwamnoni wajen kauda wannan matsalar?
To, Allah ya sani wannan gwamnati mai tafiya ta yi ƙoƙari domin a samu maslaha akan wannan al'amari bisa tsari na kyautata da kuma inganta kiwo da kuma neman maslaha tsakani da makiyaya, ta kawo irin tsari na yin abin da ake kira gandun kiwo da kuma ba da dama na shingace shanu ba a tafi kiwon dore ko ana yawo da shanu ba. To, da irin wannan tunanin da kuma wanda muka gano a ƙasashen duniya wanda suka yi suka ci gaba aka samu sauƙi. In Allah da muka ƙara himma za mu samu a samu sauƙi bisa wannan al'amarin ba. Za mu kawo dabaru na zamani, ba kuma a dinga yin kiwon ko kuma noman ma bisa yadda ake yi kamar da shekaru aru da suka wuce ba.
Gwamnan jihar Gombe kenan, Muhammadu Inuwa Yahaya. To, kafin labarin wasanni ga wannan sanarwar.
A ranar 1 ga watan Yunin 2023, sashen Hausa na BBC zai sake baiwa mata damar shiga a fafata da ku a gasar rubutun ƙagaggun labarai.